Tufa. Yadda Mai Martaba ya kama wato Yaya Kilishi da kuma Ismail a yayin da suke gudanar da wato meeting ɗin da suke so su ƙaddamar wa wato Sumayya. Sai dai Mai Martaba ya samu wannan labari ne a lokacin da Jamila ta je ta kai masa kan cewa ga Yaya Kilishi can da ita da Ismail suna shirin yacce za su yi suga an kashe Sumayya. Inda wato Kilishi inda ta ce, na ji Kilishi tana cewa muddin alƙalin nan ya ƙi ba mu haɗin kai, kawai mu ce mun janye shari'ar, in ya so sai mu je mu samu wasu daban sai su mu biya su kuɗi akan hanyar dawowar Sumayya a mota, kawai sai mu sa su bige mana ita, ma'ana ta mutu gabaki ɗaya. Inda wato Yaya Kilishi take cewa ita fa ta riga da ta tsani yarinyar nan, kuma ba ta son ta, kuma ba za ta taɓa son ta ba. Sai dai Ismail na ce mata fa a yanzu kina ganin hakan shine mafita? Inda ta faɗa masa cewa ai kuwa wannan ita ce babban mafita ma a gurinmu, domin a yanzu ka ji Mai Martaba fa ya sa Amira ta canja maganar ta kan cewa fa wannan abin da ta faɗa a baya ta ƙaryata kanta. To kaga ko idan aka shiga kotu, kotu za ta iya cewa yarinyar nan ba ta da laifi. Don haka ba mu da abin da za mu yi mata illa ka ce kawai mu yi mata wannan. Kawai mu je mu samu wasu 'yan daban, kawai mu biya su kuɗi, kawai su kashe mana ita. Kaga shi kenan, mu kuma sai mu taya su da jaje. Kaga ita ta Shamsiyya ta mutu, ita ma an kashe ta. Kaga sai mu ce alhakin Shamsiyya ne ya sa ma aka kashe ta. Sai dai wato Jamila ta ji dukkan abubuwan da suke tattaunawa, inda ta samu wato Mai Martaba ta faɗa masa. Kasancewar ta san Mai Martaba bai zama lallai ya yadda ba, shi ne ya sa ma ta kara wato wayarta ta yi musu recording, inda ta kunna masa recording ɗin bayan ya ji dukkan abin da ke faruwa. Ba zato ba tsammani, inda ya ce ta tashi su je kuma ta raka shi inda ɗakin da Sumayya suka zauna, inda suka je har falon da Sumayya suka zauna suka keɓe da ita da Ismail. Sannan kuma wato Mai Martaba ya ce yana ga mai umartar su da ita da Ismail su fitan masa daga gida. Idan ku har suka kuma dawo masa cikin gida, haƙiƙa sai ya saɓa musu, kuma su sani wannan abin da suka gama tattaunawa yana da rikodin ɗinsa, bari ma ya kunna musu kaɗan su ji. Ya fara kunnawa wato Yaya Kilishi kaɗan daga ciki, inda ya san za ta iya masa musu ta ce ita babu abin da take. Wannan ne yasa ya kunna mata kaɗan ta ji daga cikin abin da suke tattaunawa. Sai dai ta ce wannan haɗa bidiyon nan aka yi domin ita da suka zauna ma kwata-kwata ba su yi maganar Sumayya ba. Magana suke ta cikin gida, kuma suna tuna rayuwar da suka yi da wato Shamsiyya ne kawai suka zauna suke tuna, domin ita yanzu ba za ta iya zama a gurin makoki ba. Shi yasa ma ta kira Ismail domin da su zo kawai su yi hira, su yi hirarsu ta duniya. Sai dai Mai Martaba ya faɗa mata, sai dai Mai Martaba a yanzu fa ya riga da ya faɗa musu kan cewa shi baya son wani dogon surutu, kawai su tashi su tafi daga cikin gida. Bayan wato Jamila ta faɗa Mai Martaba dukkan abin da yake faruwa, inda ta garzaya zuwa ga gurin Abba Galadima. Sai dai hakika wannan karon fa Abba Galadima maimakon ya ɗau zafi, yanzu fa ya riga da ya fara tsorata da lamarin wato Kilishi, inda ya samu labarin kan cewa Kilishi za ta sa a kashe wato Sumayya, kuma ya san ba ƙaramin aikinta ba ne, tabbas za ta iya aikata abin da ya fi haka. Hakan ne ya sa ya ɗaga hankalinsa, inda ya tafi zuwa ga gurin wato Mai Martaba kuma ya faɗa masa dukkan abin da ke faruwa. Sai dai Mai Martaba ya ce shi ma ya samu wannan labarin kuma ya tabbatar da hakan. Amma ya riga da ya kori da Kilishi daga cikin gida, kuma ya ce kada ta kuma dawo masa cikin gida, inda wato Abba Galadima ya ce haƙiƙa wannan ba ka yi ka tafka babban kuskure, domin yanzu ka ƙara zafafa mata zuciya, za ta aikata wa Sumayya abin da ya fi wannan. Sai dai Mai Martaba ya ce ya kwantar da hankalinsa, dukkan abin da ya faru to in dai suka ga saɓanin haka to wato Kilishi ce ta aikata. Wannan ne yasa ya faɗa masa kan cewa ma ya samu ya kwantar da hankalinsa, ya ma daina ɗaga hankalinsa game da wannan al'amari da yake faruwa. Sai dai haƙiƙa Abba Galadima ya tafi zuwa ga inda aka kulle wato Sumayya, da ya faɗa wa wato ma'aikatan kan cewa fa su ƙara wa Sumayya tsaro, sannan kuma duk inda za a je da ita, ma'ana in za a je da ita kotu, a tabbatar da cewa fa an sanar da shi domin da su tafi tare a mota ɗaya ko kuma ya biyo su a baya, domin a yanzu ya fara zargin wasu abubuwan kala-kala. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Amma kafin nan muna ga mai roƙonka, idan har ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada ta ya manta, wannan tasha mai suna Duniyar Shiri TV tana kawo muku shirye-shiryen fina-finai kamar su Labari Na, Zafin Nema, Wata Shida da ma sauran fina-finai. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu.